Ne lalle babban zance, magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci.
Yanzu in ka duba yawancin exchangeojin, ai coins din ya rikito daga all time high din da ya je ya dawo, wani ya kusan ma zuwa all time low din shi na farkon yanda aka yi listing din shi a exchange. So kaga wannan shine kuma akasin wancan da a ce a misali a sun yi listing din shi a stable coins ne, in a dala 1 aka yi listing din, in a ce in a dala 10 ne ko dala 2 ko ma a nawa da ya shiga kasuwa, to a nan zai tsaya, a nan zai tsaya. So amma aka san haka, wannan listing din da suka yi sai ya jawo aka samu matsala akan yadda aka rubuta project din.
To yanzu project din ya canza kenan ko a kana ganin nan gaba zai koma?
A wannan Project a kawai kamar dai yadda muka samu labari ta ƙarƙashin ƙasa, ba wai official ne suka fito suka faɗa ba, akwai matsala ne, akwai ɗan matsala ne tsakaninsu su core team ɗin.
bisa tsari?
So amma dukkan alamu ma an warware matsala, kamar zaman da suka yi, ina tunanin ranar 6 ga wata ne ko 7 ne. So sun yi zama, duk da dai ba su fito sun ce ga abin da aka tattauna ba, amma wannan matsalan da ya sa ma wannan abin ya faru, kamar an riga an shawo kanta. So babban matsalan shine kamar yadda shi Nicholas din a 2021 ya bayanin yadda suke samun kuɗi. So akwai investors da suke zuwa su samu cewa ga project da muke yi, kuma project din yana buƙatan kuɗi, so muna so za ku sa kuɗi akan project ɗin nan. Idan project ɗin nan aka gama shi, ga adadin percentage na wannan coins ɗin da za a baku. So wannan coins ɗin da za a ba su zai ishe su su mai da kuɗin su kuma har su ci riba. So kasan su kuma investors a koda yaushe kawai suna in suka sa kuɗi a abu, suna duba da uwar kuɗin da kuma riba. To kuma inda muka sani, project ɗin Pi Network dogon project ne gaskiya. To su wannan ɗan kosa wanda suka yi shi ya ɗan jawo wannan
To dama babu agreement ne cewa zuwa lokaci kaza za mu
Eh, ai shi ka san project na crypto kowanne ai shine ma'anan wannan white paper ɗin. Komi sai an tsara shi, ga lokaci, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a yi abu kaza, daga lokaci kaza zuwa lokaci zai shiga kasuwa. Duk wannan a 2021 Disamba aka tsara Pi Network zai shiga kasuwa, amma Allah bai yi ba, saboda idan ka ɗauko project ka dai fara shi amma baka san ranar gama shi ba.
Haka ne.
Allah ke baka misali da Satoshi. Kaga Satoshi tun a second quarter na 2022 ya kamata a ce ya shiga kasuwa, amma ga shi har yau maganin da muke bai shiga kasuwa ba. So amma a white paper yanda aka tsara shi a haka aka wannan. So duk wani investor da zaka je akan ya sa kuɗi a project ɗinka, dole sai ka kai mai white paper, ya karanta, ya duba tsarin, ya yadda da shi, sannan ya yadda ya ɗauki kuɗin shi ya sa. To duk sun san da wannan. So in aka samu akasi a yanda aka tsara shi bai tafi a haka ba, dole za a je a rarrashe su, sannan kuma a yi masu bayani ga dalilan da suka jawo, ga abubuwan da suka jawo aka abin nan bai tabbata ba, amma nan da lokaci kaza muna sa ran komi zai wannan. Duka sai an masu wannan bayanin. So babban dai abin da ya dan jawo wannan matsalan kenan. So kuma su ma exchangeojin, kamar yadda muke samun labari, su ma duk da dai ba su fito sun faɗa ba, so suna so za su yi zama, duk exchangeojin da suka yi listing din Pi zai zama na za su yi wani abu wanda zai mai da farashin ya zama farashi ɗaya.
Daya, duk inda ka shiga zaka ga Ba bambanci da can da
Yawwa. ba wani bambanci. So amma ka san su ma dukkan su kowa interest din shi yake dubawa. So ba lalle ba ne abun ya tabbata, amma muna fatan hakan ya tabbata. So kuma in dai su can ɓangaren core team din na Satoshi da investors din kansu ya haɗu, so duk wannan listing din ba wani abun damuwa ba ne, duk zai zo, duk zai wuce.
Masu kallon, ina fata kuna bibiyan mu, ko kuma ce kuna biye da mu, kuna jin bayanai dalla dalla dangane da ainihin update akan ainihin Pi Network. Bari mu anshi wannan sako, albashin muka dawo sai mu ɗora.
Maman Fatima Healthcare shahararren kamfanin bada magungunan gargajiya wanda ya shahara wajen bada magungunan cututtuka daban-daban kamar haka: hypertension wato hawan jini, ciwon siga wato diabetes, ciwon olsa, matsalar fitsarin kwance, matsalar al'ada, cutar HIV, ciwon mara, cutar sanyi, matsalar rashin haihuwa, stroke wato bugun jini kenan da sauransu. Cibiyar tamu ta tanadar muku da dukkan wani nau'in magani daga shahararren kamfanin nan na Fafo Life. Irin su Faforon, Speedex 19, Speedex 20, Speedex 21, Super Pros da sauransu. Muna ba da magungunan cututtukan da suka shafi dukkan jikin ɗan adam. Maganin namu yana da sahalewar hukumar NAFDAC. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu kamar haka: 08035979762. Sai kun zo.
To, barkanmu da dawowa. Kafin mu bar Pi mu dan shiga ƙananan wayansu abubuwa, batutuka, akwai shirye-shirye da ainihin Pi yayi wanda yake masana ire-iren ku duk kuna mana bayanai irin tanajin da yayi wanda yake kamar ya shafi rayuwar mutum ne ma har abada da makamantansu. Misali muka ɗauko issue na Pi to Go, wanda yake akwai masu mafarkin cewa in Allah ya ba su tsawon rai sai sun ɗana wannan Pi to Go ɗin, tunda abu ne wanda yake ya shafi tafiye-tafiye da dai duk wani abubuwa na jin daɗin rayuwanka da makamantansu. So kana ganin maganar listing da aka yi zai ɗan shafi wancan shirye-shiryen da Pi to Go ko a'a, ya kake gani?
A wannan listing ɗin, kamar yadda na faɗa a baya, in dai su can ɓangaren core team ɗin rabuwan kan nan aka samu matsaya, suka haɗa, suka dawo suka haɗa kansu, so wannan listing ɗin ba zai shafi wancan shirye-shiryen da ake ba. Saboda kuma yanzu ma bayan wancan hackathon da aka ƙirƙira na 2021, yanzu akwai second hackathon da suke aiki akan blockchain ɗin, wanda za su kawo abubuwan da da babu su. Ba ma maganan su Pi to Go da shauransu ake yi ba, ba wannan ma maganan ake yi ba. Sannan kuma a nan wurin ina so in dan wayar ma mutane da kai akan wani abu. Idan aka ce Pi to Go, PiChain Mall da shauran kasuwanni na Pi Network, mutane wai suna ɗaukan wai wasu mutane ne suka ware wannan kayan za su zo su ɗora kayansu a kai, kai da kai mining ka je ka siya. Ba haka tsarin yake ba. Shi tsarin Pi to Go kamfani ne na jiragen sama. So amma me su ƙofar sa a buɗe yake, kai ma in kana da jirgi, kana da sha'awan wannan harkan, za ka zo ka kasa kayanka. Sannan suna da ɓangaren mota, duk dai wani ɓangaren abubuwa na transport suna da shi. Suna da ɓangaren motoci wanda za a ɗauke ka daga nan garin zuwa can garin. To idan kana da misali wani kamfaninka na transport, za ka ba da ababen hawanka ka ringa karɓan Pi, ƙofarsa a buɗe yake. Ba wai su bane gaba ɗaya suke da wannan kayan, a'a, su suna da kasuwan ne. Kai kuma da kake da kaya, kana so ka sai da kayanka, za ka je ka kasa.
Wato Suna ce kawai ta wata kasuwa.
Kwarai kuwa.
Kawai iyaka za ka je kai ma kawai kilan suna da rijista ne, ki rijista da wannan kasuwan, kai ma ka jefa kayan ka.
Za ka yi rijista. To haka ma PiChain Mall take. Kai da kai mining, in kai ɗan kasuwa ne, za ka iya zuwa ka kasa kayanka. In kana da sha'awan karɓan Pi, za ka je ka kasa kayanka. Wanda ya ga kayanka yana so, zai biya ka da Pi ya karɓi wannan kayan. Haka PiChain Mall suke. So dukka akwai merchant, akwai masu kasuwan, sannan akwai merchant masu kaya. Yawwa, su wannan Pi2Go da kai je ana faɗa, wannan hukumar kasuwar Pi2, kamfanin Pi2Go ne. PiChain Mall su ma wannan hukumar kasuwar ne, amma ba wai su bane ainihin masu kayan. Masu kayan su suna gefe daban.
Zai iya zama ni, zai iya zama kai, Kai ma zai iya zama kai da kake kallo.
kowaye. Sosai. Aka sun fahimtar da mutane suke ma abun, shi yasa na kawo wannan magana.
Malam Idris, bari mu ɗauki ƙananan mining da ake yi, wanda yake kila wayansu ba su sani ba, wayansu su sani. Ƙanana ƙanana wanda ke yau ɗin nan wani ma zaka ga shi sai in kai riga kai rijista ba za ma ka ƙara yin mining ba. Kamar misali US Cloud haka, ba ka ƙara yin abin nan da wani Coin Hunter, shi ma in ka riga ka rijista ba za ka ƙara abin nan. Akwai wanda kuma kullum za ka shiga kai mining sau ɗaya, kamar irin su Wild Cash, Da sauransu, wanda yake duk wanda na ambatu maka ɗinnan da ina yin su, wanda yake in na kasa cire kuɗin gurin ka nake zuwa in ce, "Kai, nuna min yadda ake ainihin cirewa da sauransu." Wani irin ƙarin bayani za ka yi wa mutane akan irin wayannan? Domin saboda na ga an banda Satoshi da Pi da Sidra su ne suka shahara, suka bunƙasa, kuma wayannan kuma za mu iya cewa wayancan sun daɗe ma ana yin su. In a lissafi in ka duba, mutane ba su ma san da su ba, sai a wurin ban san wani bayani za ka yi wa mutane ba.
Eh, to su kasan ƙananan mining, wani lokacin abin da ya sa ba mu cika magana a kansu ba, akwai ƙananan mining ɗin da kuɗi suka fito nema ne gadan-gadan su. Za su zo kawai za su yi amfani da kai ne ka tallata masu project ɗin a duniya. Idan ka tallata masu project ɗin, investors za su shigo, za su ƙirƙiri pre-sale, public sale, za su yi ma coins ɗin farashi. Idan suka yi mai farashi, so idan aka siya, idan wa'incan suka siya, suka wasu ma tun a ma pre-sale ma sun ci riba ma, sun mai da kuɗin da suka kashe, sun ci riba, sai su watsar da project ɗin. Akwai wasu kuma kawai za su ƙirƙiri application ne ko su ƙirƙiri irin shitcoins haka, sai su ɗora su ce mining ne. So amma me, ba wai project ɗin bane a gabansu, wannan tallan da za su ringa ɗaukowa suna sa maka kana gani, shi wannan ne hanyar samun kuɗin su. So amma akwai mining da yawa wanda suna da kyau, wanda za ga su kwata-kwata ba sa sa talla. So bari dai in ambaci ko ƙwaya ɗaya zuwa biyu daga cikinsu. Akwai wani mining, Caster. Wato wannan mining ɗin yanzu dai ba su fara komai ba. Cikin alƙawurransu da suka yi har yanzu dai ba su cika ko ɗaya ba. Amma idan suka fara cika alƙawuransu, in dai ya tabbata, to ban tunanin akwai a cikin ƙananan project ɗin nan da ake yin su yanzu wanda za su ba mutum kuɗi kamar Caster ɗin nan, saboda sun fito da wasu tsarurruka ne wanda in ka duba, kaga su ma in ka duba application ɗin su ba talla kwata-kwata.
Babu.
Duk application ɗin da kake mining, in ka ga babu talla, to wannan ba ƙaramin coins ba ne. Sannan na biyu, ka ga a application ɗin akwai inda za su sama "delete your account". In ka ga wannan wurin, to kakkai wasa da wannan mining ɗin, musamman in ka ga "delete your account", to ba ta kai suke yi ba. In ka gaji da project ɗin, ka goge. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake gane ingantattun mining, rashin talla, delete your account ɗin nan. So shi wannan Caster ɗin sun fito da wani tsari, kamar misali tsarin buyback da suka yi, wanda ya ƙare, an gama buyback ɗin ne ranar 7 ga watan nan. Shi wannan buyback ɗin da suka fito da shi, na adadin abin da kai mining za a kasa shi biyar. Dan da ina tunanin kashi uku ne, amma da na ƙara bincike na gane ashe kashi biyar ne na abin da kai mining. Za su baka dama, ko in ce za su ɗauki kashi ɗaya cikin biyar ɗin nan, sai a baka USDT na wannan
mining
na mining ɗin da kai. To shi wannan buyback ɗin, kakka ce wani ne zai zo ya sai coin ɗin, su da kansu ne suka ware dala miliyan 1.
To za su sai abin su.
Za su sai abun su. Dala miliyan 1 nan shine zai sai masa adadin coins ɗin miliyan 100. So wannan tsarin buyback ɗin, duk da dai an gama shi, ba abu bane da, amma dai yana da kyau.
Ok, ni na ɗauka da kashi 50 ɗin ne, domin in ka duba ko da ni ina yi, da na duba sun rubuta abin da za su bada, sai na ga rabin abin da na yi mining.
Rabi ne ƙwarai, yana a wannan haka, amma dai a yanda suka sa su, yanda suka sa kashi ɗaya ne cikin biyar. Kashi ɗaya ne cikin biyar. Sannan ba za ka shiga tsarin wannan buyback ɗin ba sai kana da referral 10, active referral. In kana da active referral mutum 10, to za ka samu wannan USDT ɗin. So yanzu an gama wannan buyback ɗin. So yanzu abin da muke jira shine sun ce daga ran da aka gama za su ba da, za mu jira a 7 working days kafin su fara dama USDT nan da ka samu kai withdraw ɗinta. To sai an fara withdraw sannan za mu tabbatar da
ingancin
abun. Sannan bayan wannan suna da wani tsari da suka fito da shi na node mining, wanda kowace ƙasa yanzu a duniya sun ba wannan ƙasan a slot na mutum 21 a wannan ɓangaren node mining ɗin, wanda shi kuma he kana da referral da ya kai 30 Za ka iya participating a ciki.
Na'am.
Wannan tsarin shi kuma, idan ka zama ɗaya daga cikin wannan, in ka zo na ɗaya, duk sati za a ringa baka dala 1,000.
Duk sati ɗaya?
Duk sati. Idan ka zo na biyu, za a ringa baka duk sati dala 800, dala 900. In ka zo na uku, duk sati za a ringa baka dala 800. Kai, na ƙarshe dai na 21 shine zai ringa samun dala 120 duk sati, dala 120.
Za ku kaga.
Sannan kuma duk wata wanda ya zo na farkon nan, za a ringa bashi kyautan wannan coins ɗin Caster ɗin nan miliyan 1.
To, Allah sa su cika wannan tsari.
So Kaga wannan, in kai lissafi za ka ga a yanzu akwai ƙasashe kusan 49 da suke mining ɗin coins ɗin. So in kai lissafi, idan suka cika wannan alkawarin, duk wata za su ringa fitar da kuɗi dala miliyan 2 ne da ɗan wani abu, abinda za su ringa bayarwa na wannan albashin da suka yi ma wa'innan node mining din nasu. So gaskiya dai dukkan alamu shi ma project ne mai kyau. So amma ba za mu ce wai ba za mu zurfafa a kan shi ba sai wannan abubuwan da suka sa Ya tabbata.
Ya tabbata. Haka yake.
Yanzu dai abubuwan da suka ɗauko, abin da suka tsara, wannan na farko shine buyback ɗin nan. So idan ya tabbata, insha Allah shi ma za mu fito mu ci gaba mu tallata wa mutane.
Yanzu yaushe ake sa rai zai tabbata? A cikin wannan watan ake gani?
Eh, cikin watan nan.
January 2023.
sun ce 7 working days. Eh, zuwa dai sati mai zuwa, ina tunanin zuwa Laraba ta sama, zuwa Laraba waccan ko Alhamis haka, a lokacin ake sa ran za su ba da dama a withdraw din. So wannan shine dai kaɗan daga cikin irin
Amma yanzu mutum zai iya mining din shi?
Sosai, za ka iya mining, ana yin mining din shi sosai.
To, masha Wai sabon shiga nake nufi.
Kuma yana da farashi. Eh, sosai. Yana da kyau mutane su fara mining din, saboda shi yana tafiya ma da farashin shi akan 1 cent na dala, 0.01 dala, 1 cent. So in kana da guda 100 shine dala 1, duk guda 100 dala 1. So a haka farashin shi yake. So kuma ana samun shi sosai.
Masha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu, kun jin da muka tattauna da Malam Idris Aqilu dangane da abin da ya shafi harka na cryptocurrency a wannan tasha namu na Salinga Pi Network. To, muna fata za a ci gaba da kallon wannan channels din namu, ana subscribing din ainihin channels din, ana kuma sharing din videos din mu, ana liking kuma ana commenting. Gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu ƙara jinjina mu ainihin shugabanni masu ilmantar da mutane a ƙaunar harka irin su Dr. Sani. Wato in na ce zan kira sunan, sai in ce awa ɗaya ban kira ba. To, bari in ce kawai Dr. Sani da makarrabansa duka kun shiga ciki kawai gaba ɗaya. Masha Allah, da fata Allah ya mana ainihin jagora.
Amin, amin.
Salisu Umar nake cewa mu kasance lafiya.
Network ne, lalle babban zance. Magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, ko kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.